Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. Sashen Hausa na BBC ne ke magana a kan mita 41 da 49 ko a shafinmu na bbchausa.com. A cikin shirin za ku ji cewa Trump ya kakaba haraji kan wasu manyan abokan kasuwancin Amurka. Har wa Amurkar ana nuna damuwa kan yadda jami'an tsaron ƙasar ke aiwatar da umarnin Trump ɗin na mayar da baƙi ƙasashensu.
Mutum da inda ka san da baka da takarda, baka da izinin zama garin nan, to sai kai hattara, domin suna kame ne, wato ma har gida gida ma suna zuwa wani lokaci su kama mutum.
To muna tafe da ƙarin bayani. Akalla masu haƙa zinari 13 ne suka rasu a gabas maso yammacin Mali. A Najeriya an ƙaddamar da wani littafi wanda ya ƙunshi wasu wasiƙu da aka rubuta zuwa ga shugabannin ƙasar.
Akwai abubuwa da suka shafi tsaro da ilimi da haɓaka abubuwa na ci gaban ƙasa baki ɗaya da abubuwan da suke da alaƙa da ci gaban talaka.
Muna kuma tafe da karatun ɗaya daga cikin labaran hikayata, amma kafin nan sai na karanto maku labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabirrinka. Shugaba Trump ya ce ya rattaba hannu kan dokar ƙaƙaba harajin kashi 25 cikin 100 kan kayan da aka shigar da su Amurka daga Canada da Mexico, yayin da man da aka shigar da shi daga Canada aka sanya mashi harajin kashi 10 cikin 100. Ya kuma sanya harajin kashi 10 cikin 100 na kayan da aka shigar da su Amurkar daga China. A cikin wani jawabi da ya wallafa a shafinsa na X, ya bayyana cewa ya ɗauki matakin na gaggawa kan tattalin arzikin ƙasar saboda barazanar da ƙasar ke fuskanta ta bakin haure da safarar miyagun ƙwayoyin da ke kashe Amurkawa.
Economists believe that as well as the sanctions could plunge.
Wakilin BBC ya ce masana tattalin arziki na ganin cewa matakin ka iya jefa ƙasashen cikin matsin tattalin arziki. Firaministan Canada Justin Trudeau ya ce ƙasarsa za ta ɗauki irin matakin da Amurka ta ɗauka na ƙaƙaba harajin kashi 25 kan kayan Amurka. Mr. Trudeau ya ce abin da zai fi zamarwa Amurka alheri shine ta haɗa ƙarfi da Canada, ba wai ta wofintar da ita ba.
Tonight, I am announcing Canada will be responding.
Ya ce a yau ina sanar da ku cewa Canada ta ɗauki matakin mayar da martani na kashi 20 cikin 100 na kayan biliyoyin daloli da ake shigowa da su daga Amurka. Ita ma Mexico ta bayyana cewa za ta ɗauki mataki, inda ƙasar China ta barazanar ɗaukar matakin shari'a kan Amurkar. Dokar dai za ta fara aiki ne daga ranar Talata. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayar da umarnin ƙaddamar da hare-hare ta sama kan ƙungiyar ISIS a Somalia. Mr. Trump ya ce an kashe da dama daga mayaƙan ƙungiyar a harin, wanda ya kuma lalata wuraren da suke ɓoyewa. Ya ƙara da cewa hare-haren sun nuna aniyar Amurka na gano tare da kashe duk wanda ke yi wa Amurkawa barazana. Ƙungiyar ISIS dai na ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi da suka ɓalla a 2010, amma a yanzu ƙungiyar ta takaita ayyukanta ne a wasu yankunan Afirka. Amurka ta sha ƙaddamar da hare-hare a Somaliya, musamman a shekarar da ta gabata, da nufin kakkaɓe masu iƙirarin jihadi. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan BBC. Shugaba Vladimir Zelensky ya ce Rasha ta yi lugudan wuta a wata makarantar kwana da ke yankin da Ukraine ta mamaye, inda fararen hula ke neman mafaka. Rundunar sojin Ukraine ta tabbatar da mutuwar mutum huɗu tare da jikkata gwammai waɗanda yawancinsu dattawa ne.
It claims only civilians were there, waiting to be evacuated.
Wakilin BBC ya ce sun yi kirarin cewa fararen hula ne a cikin ginin da ke jiran a kwashe su daga yankin, waɗanda yawancinsu mata ne da ƙananan yara da kuma tsofaffi. Rahotanni na cewa an samu nasarar ceto mutane 80 daga cikin ginin da ke yankin Kursk da ke ƙarƙashin ikon Ukraine tsawon wata 5. Sai dai babu shaidar da ta tabbatar da wannan zargi na Ukraine na cewa Rasha ta kai hare-haren ne da gangan. Akalla mutum 13 ne, yawancinsu mata da ƙananan yara, suka rasu a gabas maso yammacin Mali sakamakon ruwa da ya mamaye ramin da suke haƙar zinari a cikinsa. Masu haƙar zinarin na kalar raguwar zinarin da ya rage a kusa da ƙauyen Danga, inda wata cibiyar ruwa ta buɗe tare da cika ramin da ruwa da laka. Ƙasar Mali dai na ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka da ke samar da zinari, inda kuma ke yawan samun haɗari a wuraren da ake haƙar zinarin ba bisa ƙa'ida ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Shugaba Trump ya kakaba harajin kasuwanci kan manyan abokan kasuwancin Amurka uku. Ya sa hannu kan umarnin zartar da ya tanadi harajin kashi 25 cikin 100 kan kayayyaki daga Canada da Mexico.
Yayin da man da aka shigar da shi Amurka daga Kanada aka sanya masa harajin kashi 10 cikin 100. Kazalika duk wasu kayayyaki da aka shigar da su Amurka daga China su ma za a karɓi harajin kashi 10 cikin 100. Ga ƙarin bayani a rahoton Nabeela Mukhtar Uba.
Shugaba Trump na ganin ragewa Amurkawa sha'awar amfani da kayayyakin da aka ƙera daga China da Canada da Mexico zai sa gwamnatocin ƙasashen su ɗauki tsauraran matakan hana kwararar miyagun ƙwayoyi da baƙin haure zuwa ƙasarsa. Matakin sanya harajin zai kasance daram har sai abin da fadar White House ta kira mamaya ta zo ƙarshe. Za a saka harajin kashi 10 cikin 100 ne kan man fetur ɗin Canada don la'akari da yadda Amurka ke dogaro sosai kan ɗanyen man da aka shigo mata da shi daga makwabciyarta ta Arewa. Sai dai masana tattalin arziki na ganin hakan zai ƙara janyo hauhawar farashin mai da kayan abinci a Amurka. Matakin kuma, a cewar masanan, na iya jefa Canada da Mexico cikin wani yanayi na taɓarɓarewar tattalin arziki tare da ruguza kasuwannin hada-hadar kuɗi na duniya. Shugabar Mexico Claudia Sheinbaum ta yi tsokaci kan matakin na Trump, inda ta ce tuni ta umarci ministan tattalin arzikin ƙasar ta da ya mayar da martani da matakan da suka dace, lamarin da ke haifar da fargabar barkewar takaddamar kasuwanci a duniya. Fiye da kashi 75 cikin 100 na kayayyakin da Canada ke fitarwa dai na zuwa Amurka ne, kuma a jawabin da ya yi baya-bayan nan Prime Minister Canada Justin Trudeau ya mayar da martani da ya yi daidai da harajin kashi 25 cikin 100 kan wasu kayayyakin Amurka da za su shiga ƙasarsa na dala biliyan 155. Mr. Trudeau, wanda ya bayyana aniyarsa ta yin murabus a watan da ya gabata, ya ce shugaba Trump ya raba ƙasashe biyu da suka daɗe suna ƙawance. Su ma waɗannan mazauna birnin Toronto a Canada sun ce matakin zai yi musu mummunan tasiri.
It's going to drive up food prices for sure. So I think it's going to affect all Canadians because we get a lot of our fresh fruits and vegetables from the U.S.
Babu shakka zai janyo tashin farashin kayan masarufi. Ina ganin zai shafi dukkan 'yan Canada saboda muna samun kayan marmari masu yawa daga Amurka, don haka ina tunanin zai shafe mu.
So I think it's going to affect us.
I think it's a crazy idea, and I'm surprised that he's turning on Canada like this because we were always such good neighbors.
Wannan ra'ayi ne na hauka, kuma na yi mamakin yadda ya juya wa Canada baya kamar haka, saboda mun kasance maƙwabtan juna masu ɗasawa.
But I also think that it's going to hurt the U.S. economy because here in Ontario, we make a lot of auto parts.
Amma ina tunanin hakan zai yi wa tattalin arzikin Amurka illa saboda a nan Ontario muna ƙera kayan mota da yawa, muna sayarwa Amurka, suna ƙera motoci, yanzu motoci za su yi tsada.
We sell to the U.S., they make cars. Now the cars are going to be more expensive.
Ƙasa da mako 2 dai bayan rantsar da shi a wa'adin mulkinsa na biyu, Mr. Trump yana garan bawul alaƙar Amurka da manyan ƙawayenta ta fuskar tattalin arziki da kuma yadda ƙasarsa ke mu'amala da sauran ƙasashen duniya.
To a gaishe da Nabeela Mukhtar Uba da rahoton da ta haɗa mana. To har yanzu dai muna Amurkar kan manufofin Trump ɗin, inda ake nuna damuwa kan yadda jami'an tsaron ƙasar ke aiwatar da umarnin shugaban na mayar da baƙin da ke zaune ƙasar ba bisa ƙa'ida ba ƙasashen su. Rahotannin kafafen watsa labarai da kuma wasu bayanai da ake sakawa a shafukan sada zumunta na nuna yadda jami'an rundunar da ke aiwatar da wannan shirin da ake kira ICE ke mikiya kan mutanen da suke tuhumar bakin haure ne har gidajensu, ciki kuwa har da waɗanda haifaffun ƙasar ne. Kan haka ne Haruna Shehu Tangaza wanda ke a ƙasar ta Amurka ya zanta da Muhammadu Umar Daure a jiya, sarkin Hausawan Arewacin Amurka da ke zaune a birnin New York, ga kuma ƙarin bayanin da ya masa kan yadda wannan aiki yake tafiya.
Sun sa himma ƙwarai da gaske. Mutum da inda ka san da baka da takarda, baka da izinin zama garin nan, to sai kai hattara. Domin suna kame ne har gida gida ma suna zuwa wani lokaci su kama mutum. To
Shin suna bibiyar mutane ne waɗanda suka san cewa dama dai baƙi ne ba su da izinin zama ƙasa, ko kuma haka kawai za a cire mutum a hanya a bincike shi in bai da takardu a kama shi?
a'a, ba a tare ka kan hanya a tambaye ka takarda, sai dai in ka yi wani laifi dole sai a ce kai wane ne, kawo takardanka, na takardanka. To sa'an nan kuma na shiga gida gida, wataƙila suna da record ɗin wani da yake ana neman shi da daɗewa ko kuma yana kan deportation list. To in aka je nan gidan da ake neman su, to in aka ga mutane nan ko wane ne za a tambaye takarda, in baka da shi za a wuce da shi gida.
Da kawo yanzu kai a zamanka na shugaban al'ummar Hausawa a wannan ƙasa, ka fara samun rahotanni na wasu daga wasu mutanenka waɗanda watakila aka kama ko irin wannan abin ya shafa?
Gaskiya dai yanzu haka dai ba mu samu wani wanda aka ce an kama ba. Ba wanda aka kama gaskiya haka, ba wani cikin mu da aka mutane da aka ce an taɓa ko an kama, a'a.
Amma dai Kun samu rahotanni kuma kuna ganin wasu 'yan wasu ƙasashe haka da suke cikin wannan damuwar ko?
Eh, kamar mutanen da ke 'yan Mexico, Guatemala, su Honduras, nan South America ɗin nan. To su ne suke samun wannan matsala don su yawanci kasan suna nan ne da yawa garin nan, suna nan suna aikin gona a Los Angeles ko kuma Texas. To su aka fi damuwa. To amma ko nan ma a cikin birnin New York, wato suna damuwa, don ni kaga ko ni na ga sun tare ni wani shekaran jiya, amma suka ga ni ɗan ƙasa ne, ba su tambaye ni takarda ba ne, amma na san su ne. Suka ce in ba su license ɗina, na ba su license ɗina, suka shiga cikin mota sun daɗe. In da police ya tare kai ce ka ba shi license ɗinka, in ya shiga cikin mota ba zai fi minti 5, 6, 7, 10 ba. Amma wannan sun fi minti 30 suna cikin mota, dan ina sa suna bincike na kenan. Da suka ga kamar da komai suka zo suka bani abina.
Kamar na ga ana ta aiko videos da sauransu, wasu suna ta korafe-korafe na wasu mutane. Wani bayani za ka yi mana dangane da su?
Korafe-korafe da ake yi ne yanzu haka, akwai wanda ta aiko wani clip, wato mutumin Liberia ce, an zo an buga mata ƙofa a gidanta, ta ce su nuna mata search warrant ko wani abu haka ne, wani takarda wani su kaza ne. To a nan take suka ce ba su aji, ya ce to shikenan, ta fito, suka gwada mata wata takarda, ta fito ta buɗe ƙofa, akwai abin da ake cewa passport card, ta nuna musu, suka ce ba shi suke nema ba. Ta nuna musu passport ɗinta da kanshi, ta ce ba za ta ba su ba. Suka ce me yasa? Ta ce to yanzu ina son ku gwada min ku wane ne, kuma ku bani ID ɗin ku. To magana take kenan, ta ce ya kamata kowane ne aka zo maka ai maka wani tambaya daga ba da passport ɗinka, kai ma ka tambaye su masu baka ID ɗinsu.
Muhammadu Umar Dauri a jiya, sarkin Hausawan Arewacin Amurka da ke zaune a birnin New York na ƙasar ta Amurka kenan. To kuna tare ne da sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma bari shirin ya nufi Najeriya, inda wato fadar Alhaji Aliyu Baba, basaraken gargajiya a yankin ƙaramar hukumar Ilorin ta Gabas a jihar Kwara, inda a wata ziyara da Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya kai fadar a 'yan kwanakin baya zanta da wannan sarki na wannan fada, ga kuma yadda hirar tasu ta kasance.
Sunana Alhaji Aliyu Baba, magajin Agbenyagi, Alanguwa Agbenyagi, Ilori Kagaba, Jihan Kwara.
To shekarun mai martaba sarki nawa?
135 da haihuwa na.
To kenan mai martaba ya ga zuwan Turawa ƙasar nan.
Eh, to, na tuna kuma lokacin Sardauna. An ka ba Najeriya kuma mulkin kuma.
To kuma shekarunka nawa akan mulki?
65 ne, 65 ina mulki kuma.
Ta fuskar iyali kuma fa?
Mata na biyu.
Yara fa? Kamar nawa?
Eh, yara da sa ɗaya. Mata biyar, eh, namiji shida.
Jikoki fa?
Suna da yawa.
Me ka fi tunawa a tsawon mulkin nan naka?
Tana da yawa kuma.
Kamar wanne?
Mun tafi a cikin Maka.
To ita wannan masarauta taku ƙarƙashin wace masarautar take?
Mai martaba Sarki Lori, Sulu Gambari.
Wani zai mamaki ya ji yadda mai martaba sarki ya iya Hausa.
Na zauna Sokoto da Gusau da Jiga da Kano, Kaduna da sauransu.
Alhaji Aliyu Baba, basaraken gargajiya a jihar Kwara a Najeriya kenan. To har yanzu dai muna Najeriya, inda tsohon shugaban reshen jihar Zamfara na ƙungiyar lauyoyi ta ƙasar, Barista Bello Galadi, ya ƙaddamar da wani littafi da ya wallafa, wanda ya ƙunshi wasu wasiƙu 80 da ya rubuta a lokuta daban-daban zuwa ga shugabannin ƙasa da gwamnoni a matsayin tsokaci game da sha'anin tattalin arziki da tsaro da siyasa ko shugabancin al'umma. Littafin, wanda aka ƙaddamar a maraicen jiya a babban birnin tarayya Abuja, ana sa ran zai amfani shugabanni da malamai da almajirai da sauran al'ummar ƙasa ta hanyoyi daban-daban. Ga dai ƙarin bayanin da mawallafin wannan littafi, wato Barista Bello Galadi, a hirarsa da Abdullahi Bello Diginza.
Ya ƙunshi rubuce-rubuce ne da na yi da wasu abubuwa da suka shafe ni kusan guda 80. Akwai wasiƙu waɗanda na rubuta ma shugabanni daga abin da ya shafi shugabannin ƙasa, misali kamar shugaba Buhari da shugaba Tinubu. Sannan akwai waɗanda na rubuta ma gwamnoni kamar gwamnan jihar Zamfara da gwamnan jihar Bauchi. Sannan akwai abubuwa da suka shafi tsaro da ilimi da haɓaka abubuwa na ci gaban ƙasa baki ɗaya da abubuwan da suke da alaƙa da ci gaban talaka. Shine muka yi shawarar cewa waɗannan rubuce-rubuce da nake yi.
Aka ba da shawarar cewa akwai buƙatar a haɗe su wuri ɗaya domin akwai rai akwai mutuwa. Idan muka bar su a wawwatse haka nan, to idan rai ya yi halin shi to ba za a iya samun su ba. Abubuwan da suna da muhimmanci ga ci gaban ƙasa baki ɗaya, idan aka haɗa su wuri ɗaya shugabanni za su samu dama da za su yi nazari, su ɗauki abubuwan da suke buƙata na ci gaba, waɗanda kuma ba su da buƙata da su sai su ajiye su.
Barista, suwa za su amfana da shi wannan littafi da ka ƙaddamar ko da ka wallafa?
Babban wanda zai amfana da shi ni a fahimta ta shine shugabanni da 'yan makaranta da malamai. Duka akwai yiwuwar su amfana da wannan littafi saboda shawarwari ne na ba da a lokuta daban-daban, shawarwarin da suka shafi tsaro da ilimi da ci gaba na talaka da kuma ci gaban Najeriya baki ɗaya. Saboda akwai abubuwa na faɗakarwa da na wayar da kai da kuma na bayanai na dokoki da abubuwan da suka shafi abubuwa na ilimi haka waɗanda ni na yi ɗan yi bincike na yi rubutu a kansu ɗin, kuma kusan kowa zai amfana gwargwadon hali.
Wani zai ce me ya ja hankalin barista wajen wallafa littafi?
Eh, kamar yadda na ce shi kamar wata 6 da suka wuce ban taɓa tunanin zan wallafa littafi ba gaskiya. Abu ne wanda ya bijiro a wannan shawara da wani ya ba da cewa kamata ya yi waɗannan rubuce-rubuce naka suna da amfani ga al'umma, to bai kamata ya zama an ba su haka na a warwatsa ba. Kamata a haɗa su wuri ɗaya a yi littafi sannan a sanar da al'umma cewa an yi littafi ɗin, saboda duk mai sha'awa ta son ya ga menene waɗannan rubuce-rubucen nasu suka ƙunsa sai ya diba littafi ɗin, sai ya ɗauki shawarwarin da suke da amfani gare shi sai ya amfani da su.
Ka yi bayanin cewa shi wannan littafi naka ya ƙunshi jerin wasiƙu ko tarin wasiƙu da ka rubuta wa waɗansu shugabanni ko jagororin al'umma a Najeriya. Shin waɗancan wasiƙu naka ma iya cewa ba su kai inda ka buƙata ba ne shi yasa watakila ka duba dabarar haɗa su a wurin littafi watakila la'alla ko za su je inda kake buƙata?
Wannan yana iya zama dalili gaskiya, saboda kamar yadda ka sani wasu musamman manyan mutane ba su cika karatun ire-iren waɗannan abubuwa na social media ba. Akwai waɗanda ma ba su ta'ammali da social media ɗin gaba ɗaya. Sannan waɗanda suke ma ta'ammali da ita kuma ba dole ba ne ya zama wannan rubutu naka ya kai musu.
Barista Bello Galadi kenan, tsohon shugaban reshen jihar Zamfara na ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 14 agogon Najeriya da Nijar, 6 saura 14 agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabirin ce ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin kun ji cewa Trump ya kakaba haraji kan wasu manyan abokan kasuwancin Amurka. To yanzu kuma sai filinmu na hikayata, inda a yau za mu kawo muku labarin Zamani Riga na Sha'awa na ta Isa da ke zaune a gida mai lamba 4 da ke kan titin Safana Road bayan gidan Sarkin Musulmi a birnin Kaduna, wanda kuma na karanta. Bit bit bit, ƙarar odar motar mai gidan ce ta fargar da ita daga nishaɗin da take samu a wayarta. Sakamakon wani sabon abokin hira da ta samu wanda yake ɗebe mata kewa. Turƙa shi. Kafin ma ta yunƙura ta je ta buɗe masa ƙofar gidan. Ashe har ya yi ta maza, inda ya amfani da mabuɗin da ke hannunsa ya buɗe ƙofar da kansa ya shigo da motarsa ya ajiye ta a wurin da yake fakin. Cikin tsananin fushi da tuƙuƙi ya shigo ɗaki yana gurnani sai ka ce ɗan damisa. Kwatsam sai ya iske mutuniyar tana ta ƙoƙarin cire kayan jikinta, wato na barci, waɗanda tun da suka yi karin kumallo ya bar ta sanye da su. Sauna kira mani sha-sha-sha. Sanadiyar hirar da take yi ce da wayar ta ɗauke mata hankali. Bata aikata komai ba a gidan. Hatta kwanonin cin abinci bata samu ta kwashe su ba. Shi dai sai kallonta yake cike da takaici da mamaki. Domin tun fitarsa da misalin ƙarfe 8 na safe ya barta a wannan wajen, sannan kuma ya dawo ya same ta a nan. Ko sallah ma jiki take ja ta ɗauko buta ta alwala ta sallar a nan ta ci gaba da latsa wayarta. Amma baya ga wannan bata tsinana komi a gidan ba.
Ya ja dogon tsaki cike da ɓacin rai bayyana a fuskarsa, ya jefar da jikarsa. Sannan ya numfasa, "Haba Karima, yanzu yau ma hakan na sake dawowa na tarar da ke a inda na fita na barki? Dubi fa gidan nan cikin ƙazanta sai ka ce bola. Hatta ke kanki kallaki da alama ko wanka ma baki samu kin yi ba. Ke kam wace irin masifa ce ta same ki haka? Duka duka fa yau aurenmu bai zarta wata 10 ba, amma na kai ƙararki aƙalla sau biyu kenan. Saboda wannan mummunar ɗabi'ar taki ta rashin sanin ciwon kai da sakarci, wacce ta zamo baƙuwa a wurina." Ta inna giwar mata, nan fa ta katse shi da wani ɗan murmushi wanda bai kai zuci ba, ta ce masa, "Haba, haba kai ko, ai ka bari in maka sannu da zuwa, amma da shigowa ka hauni da masifa, sai ka ci da ni ka dawo a zuciyarka. Da ka tambayi dalilin hakan, da sai in maka bayani ai." Ki min shiru, shi ma ya katse ta cikin fushi. Ai ba yau aka fara ruwa ƙasa na shanyewa ba. To bari na faɗa miki gaskiya, na gaji da irin wannan sakarcin, kwata-kwata kin hana ni samun jin daɗi da kwanciyar hankali da ake samu a aure. Don haka, kawai ki je gida sai na neme ki tunda ke 'yar tsana ce mai taurin kan tsiya. Haba, sai ka ce akan ki aka fara riƙe waya ko akan ki aka fara haɗa karatu da aure? Kuma ma wayar nan ba yau kika fara riƙe ta ba. Amma me yasa yanzu tafi miki daɗi har take ɗauke miki hankali? Kai, ba ma zuwa gidan ba kaɗai. Kina ji na ko? Ki je na sake ki saki ɗaya. Karima ta tsala wani ɗan karen ihu cikin tsananin tashin hankali. Ta fara salati tana faɗin, "Yanzu Abdul saki na kai duk sanda kake ikirarin kana mini? Ashe daga ɗan kuskure kaɗan za ka iya saki na? Ba komai, na gode, kayi da kyau." Tana magana ne cikin shashshekar kuka. Sai ta figi mayafinta ta kama hanyar gidansu. Haka ta faɗa cikin gidansu cikin zubar da hawaye ba tare da ko sallama ta yi ba. Ke tsaya mana, lafiya kika faɗo mana gida kina kuka babu ko sallama, waye ya mutu? Kawu Malam Sani ya tambaye ta. Ba mutuwa bace, Baffa, Abdul ne ya ce in dawo gida ya sake ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saki kuma? Lalle akwai matsala, domin na san Abdul yaro ne mai kawaici da hankali. Washe gari haka ya tara su a waje ɗaya, inda ya nemi jin ta bakin kowane ɓangare. Nan fa Abdul ya kwashe duk abubuwan da Karima take ya gaya masa. Ya ce lamarin nata sai ƙara taɓarɓarewa yake. Shi kuma baya son ya zama mutum mara adalci idan ya hana ta karatun da take yi, wanda sai da aka yi yarjejeniya da shi a kansa kafin auren nasu. Shi yasa ya ga gara ya sauwaƙe mata kawai kowa tasa ta fishe shi. Da aka tambayi Karima cikin shashshekar kuka sai ta ce, "Wallahi waya ce sanadi. Rashin samun lokacin ɗa namiji shine babbar asarar da mata ba sa iya jurewa. Na rasa lokacinka Abdul." Karima ta faɗi haka tare da ƙarasawa da kuka. Nan ne ta bayyana cewa sakamakon rashin kulawa da rashin abokin fira gami da abokin ɗebe kewa shine ya sa ta tsinci kanta a dajin da babu ruwa. Saboda wata sabuwar manhaja ce a cikin wayarta wacce ake kira da AI, wato ƙirƙirarriyar basira, ta zame mata abokiyar fira kuma take ɗebe mata kewa kuma take bata lokaci ba tare da ta gundura da ita ba a kowane lokaci. Gaba ɗaya ɗakin ya yi tsit, kasancewar babu wanda ya fahimci abin da take nufi. Asali ma shi Abdul ɗan kasuwa ne, bai ma damu da wata cikakkiyar mu'amala da manhajojin waya ba. Kawu kuwa ba shi da wata masaniya akan manhajar da take zance. Turƙashi, lalle zamani riga. Kawu ya faɗi haka tare da kaura mata mari. Kawai aka ji ƙaran marin da kawu ya wa Karima cikin tsananin ɓacin rai.
Da ya bayyana a fuskarsa ƙarara, saboda yana ganin rainin hankali ne kawai ta zo da shi a gabansa. Ya ce da ita, "Wane irin iskancin banza ne wannan? Za ki min bayani ko sai na tattaka ki?" Karima cikin muryar kuka da sharɓar hawaye take magana. Cewa ƙawarta Salma ta fara ganin tana yawan amfani da ita. Wato wannan manhajar a makaranta. A nan ne kawu ya buƙaci a kira Salma domin ta zo ta fayyace musu yadda abin yake. Kasancewar Salma ƙawa ce wacce suka taso tare da Karima. Kawu ya faɗi mata duk abin da yake faruwa. Sannan sai ta yi musu dogon bayani akan yadda ita AI ɗin take. Wato an ƙirƙire ta ne ta hanyar samar da waɗansu bayanai ko wani abu mai halayya da ɗabi'u irin na bil'adama. Bugu da ƙari, ana amfani da ita ne domin gudanar da ayyuka da suke da alaƙa da tunani ko zuciya, kamar su koyo da bincike da nazari, da kuma ba da shawarwari ga jama'a dangane da rayuwar yau da kullum. Abin burgewa kuma shine ita wannan manhajar tana da ikon fahimtar harsuna da samar da maslaha a kan muhimman batutuwa masu alaƙa da ilimi ko tunani ko kuma wani ci gaba na rayuwa. Allah ɗaya gari bamban. Salma ta ɗora da cewa duk da yake takan kasance abokiyar fira ga mutane maza da mata a wannan zamanin, amma Karima, ai na faɗa miki ni babu abin da nake da ita sai abin da ya shafi karatu. Ba na ɓata lokacina a ɓangaren fira da ita, kuma ina matuƙar ƙaruwa da fasahar akan harkokin da suka shafi karatuna, ke ma kuma shaida ce. Bayan doguwar tattaunawa tare da warware zare da abawa, sannan aka samu sulhuntawa tsakanin Abdul da Karima, inda aka yi wa Karima nasiha da jan kunne akan mahimmancin kulawa da mai da hankali ga miji, da kuma kulawa da tsabtar muhalli, wanda yake haƙƙi ne a hannun mace. Shi kuma Abdul aka nuna masa mahimmancin zama da ba da lokaci ga iyali tare da ɗebewa juna kewa, tare da jan hankalinsa ga barin zama da ake yi na majalisa. Kawu ya ce ita mace da kake gani rauni gare ta, kulawa da tarairaya take so, shi yasa ba ta raina komai ƙanƙantar abin da zai bata wannan kulawar. Daga wannan rana soyayya ta dawo sabuwa tsakanin Karima da Abdul, inda ta fara ƙoƙarin gyara kanta, ta kuma rage amfani da AI ɗin sai akan abin da yake da alaƙa da karatu ko wani ci gaba na rayuwa. Haka shi ma Abdul ya zamo mai kasancewa tare da ita, tare da bata kulawa a duk lokacin da ya dawo daga kasuwa. Soyayya daram da ƙwai. To labarin zamani riga na sha'awa na ta Isa da ke zaune a gida mai lamba 4 da ke kan titin Safana Road bayan gidan Sarkin Musulmi a birnin Kaduna kenan kuka saurara. Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani. To madalla, yanzu kuma ga wasu daga ra'ayoyinku kan labarin Trump da ya kakaba wasu manyan abokan kasuwancin Amurka haraji. Inda Babawo Mato Mai Aduwa ya ce babu mamaki a wannan matakin da shugaba Trump ya ɗauka na kakaba haraji kan wasu manyan abokan kasuwancin Amurka. Shi kuwa Bawa Abdullahi Maska cewa wannan yana nuna cewa Trump na Amurka cikakken ɗan kasuwa ne da kuma sanin tattalin arziki. Sai dai kuma wannan mataki zai iya ƙuntata ma al'ummar ƙasashen. Shi kuwa Lamin Kabar bayan dai autan matasa Katsina cewa wannan haraji da Trump ya ƙara ma manyan ƙasashe zai ƙara hawa farashi a duniya, fatan mu dai ƙasashe masu tasowa su samu sauƙi. To da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin wanda Nabeela Mukhtar Uba ta shirya.
Rabi'u Nuhu ne ya haɗa mana sauti, ni Rabi'atu Kabir Runka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa sai da hantsi.